Sunana Samuel Usman Jibril, memba ne na kwamitin neman wata na Majalisar Koli na harkar addinin Musulunci a Najeriya. Yaya wata ke kamawa a kimiyyance? Na farko tukuna, watan da muke gani bai da haske a jikin shi. Hasken da muke gani a jikin wata, wato hasken rana ne ke haska watan. Mu daga yadda muke a duniya sai mu riƙa ganin haske a jikin wata. To akan kai wani lokaci da watan yakan kasance tsakanin duniyarmu da rana, wato sukan daidaita a kan layi guda ɗaya, kuma watan ke tsakanin duniyarmu da rana. To mu daga gefenmu, mu da muke duniya, sai mu zama kuma ba mu ganin haske ko guda ɗaya a jikin wata. To bayan nan ne in watan ya ci gaba da iwon shi a sama wajen kewaye duniya da yake, sai mu fara ganin haske ya fito, wato sai mu ga alhilal kenan da Larabawa ke cewa, wanda ake ce ma crescent da Turanci. Sai mu ga ya fito, ya fara bayyana a jikin wannan watan. Sai mu gan shi ya fito, wanda shape ɗin shi ko kwanciyar shi ba wai guda ɗaya ba ne, a'a, ba wai fixed ba ne, yakan canza, ya danganci daga wani gefe ranan ya haskaka shi. To wannan tsawon tafiyan nan yana farawa ne daga lokacin da ce ana samun al-iqtiran ko kuma astronomical new moon, to zuwa ƙarshen shi da za a sake samun wani, yana kama averagely, wato kimanin kusan kwana 29.53. Saboda in muka buga lissafi muka ga kwana 29.53 shi yake ƙara mana haske na hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wata kwana 29 ne, amma in ya ɓuya muku zai zama kwana 30. To wani lokacin ɓuyan yakan, dalilan da ke kawo ɓuyan ba wai hadari ba ne kaɗai, saboda kwanakin watan nan 29.53, in ka ga kusan an raba kusan rabi. Shi yasa in ka tattara kalandun Musulunci ko ka bi kwanakin Musulunci na kalandu, za ka ga guda shida, yawanci guda shida na yin 30, sannan guda shida ke yin 29, saboda tsawon wannan lokacin da wata ke kamawa daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi shine kwana 29.53. Tambayoyi guda biyar akan yi ma mutane in suka ce sun ga wata. Na farko shine, ka ga faɗuwar rana? Domin so da yawa wani lokaci sai mu samu mutane su ce an yini ana ruwa, akwai hadari, rana ma ya ɓace tun kafin la'asar misali, amma mutum sai ya ce kuma duk da haka ya ga jinjirin wata, wanda kaga a zahiri girman rana ya fi girman wata, kuma hasken da muke gani a jikin wata hasken rana ne. To har in ba iya ganin rana har lokacin da zai faɗi kuma da hadari ko ina, kaga ganin wata zai yi wa matuƙa. Tambaya ta biyu ita ce, ƙarfe nawa ka fara ganin jinjirin wata? Tambaya na uku kuma shine, yaushe ka gan shi ƙarshe? A ranar 29 watan bai cika wuce minti 30 zuwa 40 haka da za a iya ganin shi bayan faɗuwar rana ba. To in ka ce ka gan shi ƙarfe 9, kaga a zahiri wannan yana nuna cewa wani abin daban ka gani ba wata ba. Tambaya na huɗu shine, in dai ka ce ka amsa tambayan farko, ka ce ka ga faɗuwar rana, to sai a tambaye ka a daidai ina da faɗuwar ranan ka ga a wannan wata, domin mafaɗan wata ba guda ɗaya ba ne, kamar yadda mafaɗan rana ba guda ɗaya ba, yakan canza ya dangane da lokacin da muke na shekara. Tambaya na ƙarshe na biyar shine kwanciyar watan, wato orientation. Kwanciyar wata shine mai mahimmanci, domin a ranar 29 rana na riga wata faɗuwa. To saboda wannan position ɗin da ranar yake, shi kwanciyar watan yana canzawa. Me yiwuwan a ga wata a gabas ranar 27 da asuba, ana iya ganin shi kuma a yamma? To a ranar 27 lokacin da ake ganin jinjirin wata a gabas in aka fito sallar asuba, lokacin ya fito kenan. To da yamma kuma ba za a iya ganin shi a yamma ba ranar 27 har ranar 28, har in dai an gan shi a gabas ranar 27, sai ranar 29 da yamma shine za a iya ganin shi a yamma, insha Allah.